Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa.
Shugaban 'yan ƙungiyar masu yi wa ƙasa kutse wato Shekau ya yi kira ga 'yan bindiga akan cewa da su yi masa mubaya'a domin su ƙarasa rugurguje Najeriya. Ku danna subscribe akan tashar mu sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kallon wannan faifan bidiyon da Shekau ya sake. Ku danna subscribe ɗin gami da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cewar jaridar HumAngle, Shekau ya saki faifan bidiyon ne yayin da ya yi magana na kusan minti 13 da sakwanni 49, yayin da huɗu daga cikinsu suka yi magana da Turanci da Faransanci da kuma Fulfulde yayin da suke aika wa mutanen jama'ar garin Naija da Zamfara saƙo. Ga dai furucin da shugaban masu yi wa ƙasa kutse wato Shekau ya furta a cikin wannan faifan bidiyon. Ya ku 'yan uwana da ke ƙasar Chadi da wanda suke dajin Sambisa da kuma wanda suke bakin teku da na ƙasar Kamaru da kuma na jihar Zamfara da jihar Naija. Ina kira da ba ku ƙarfin gwiwa da mu tashi tsaye domin gudun ƙare haƙƙin Allah. Wannan dai shine furucin da ɗaya daga cikinsu wanda ya yi yayin da fuskansa yake rufe. Duk abin da muke yi muna yi ne saboda Allah, don haka ina ƙara ba ku ƙarfin gwiwa da ku ci gaba da ku dage akan abin da kuke aikatawa, don a cikin Alkur'ani Allah yana ƙara ƙarfafa masu ƙarfafa gwiwa. Sannan a cikin Alkur'ani Allah ya buƙaci mu, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa da mu ƙara juriya a gurin ƙara haƙƙinsa. Ana ganin muna kisa muna ɓarna, Allah ne ya ba mu dama da mu kashe duk wanda ya ƙi bi addinin Allah. Ƙungiyar dai ta Boko Haram ta yi amfani ne da harsuna da dama wajen aika wa mutane da dama da suke nahiyar Afirka saƙo domin ganin sun ƙara samun mambobi. Sun aika saƙo zuwa jihar Zamfara da kuma jihar Niger da kuma jihar Katsina saboda suna buƙatar da su ƙara samun mambobi da kuma ƙarfin gwiwa. Sannan kuma suna buƙatar ƙarin mambobi daga cikin ƙasar Najeriya daban-daban da kuma yankin Sahel. Muna aika saƙo ga 'yan uwanmu da ke yankin tekun Chad da wanda suke dajin Sambisa da kuma Naija da ma jihar Zamfara. Muna sanar muku da babban murya cewa muna nan cikin ƙoshin lafiya kuma muna nan muna ci gaba da fafata domin ganin mun kafa addinin Allah. Sannan muna godiya ga Ubangiji da ya ɗora mu akan wannan hanyar domin kafa shari'ar Musulunci a doron wannan ƙasa ta Najeriya. Muna kira ga 'yan uwanmu da ku zo mu haɗa gwiwa domin mu ƙarasa rugurguje wannan ƙasa ta Najeriya, ƙasar da kafirai suka juya wa addinin Allah baya. Muna kiran ku 'yan uwanmu da ke jihar Zamfara da kuma wanda suke jihar Neja da ku zo mu haɗa kai mu ci gaba domin ganin mun kafa shari'ar. Wannan su ne 'yan takaitattun bayanan da 'yan ƙungiyar tada ƙayan baya suka yi. To jama'an Najeriya, muna kira ga ku sannan kuma muna buƙata da a ci gaba da tashi tsaye domin a ci gaba da taya jami'an tsaro da kuma shugabanninmu, a ci gaba da taya su da addu'o'i saboda ganin mun kare ƙasarmu daga wannan masifa ta annoba ta wa'innan 'yan ƙungiyar tilastawa ƙasa masu yi wa ƙasa kushe wato su Shekau. Jama'a, dan Allah dan Annabi muna so a ci gaba da taya ƙasarmu Najeriya da addu'o'i daban-daban domin Allah ya kare mu daga shirin wa'innan azzaluman wa'inda ba su ma san me suke yi ba. A nan dai muka kawo muku 'yan takaitattun labaran. Kar ku manta ku danna mana subscribe akan tashar mu sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin shine zai ba ku dama daga zarar idan mun ɗaura muku sabbin labarai. Wannan dai shine furucin da 'yan tada ƙayan bayar suka yi wadda jaridar HumAngle ta rawaito.